To, kasancewar Christopher Musa wanda ya laƙanci abin da operation ke ciki, ya laƙanci matsalolin da jami'an tsaronmu suke fuskanta wajen daƙile faɗa ko kuma yaƙi da ta'addanci a ƙasa irin Najeriya. Amma a wancan lokutan yana da ainihin kusan wani sanken nashi, kuma shi ne baya cikin policy makers, wato shi bai kasance a ɓangaren 'yan siyasa ba, musamman minista wanda shi ke zo da tsare-tsare da kasafin kuɗi da aiwatar da abubuwa. To, akwai abubuwan da a lokacin ya fahimce su, amma kuma yana da limitation kan da su. To, yanzu wannan naɗi nashi a minista ya ba shi dama da zai haɗa experience ɗin shi na operation, ya haɗa da kuma abin da yake na administration, domin ganin cewa an samu tsaro a Najeriya kuma an inganta aikin tsaro a cikin ƙasa gaba ɗaya. To, wannan naɗi da aka yi, idan muka dube shi, za mu ce an aje ƙwarya ne a daidai gurbin.
Ya yi ƙoƙari wurin tabbatar da cewa an kawo high level na professionalism, wato harkan ƙwarewa da kuma yin aiki din yadda ya kamata a ce an yi shi, musamman abun da ya shafi dangantaka tsakanin masu ɗauke da su sojoji da kuma dangantakarsu da kuma fararen hula. Ya yi ƙoƙari matuƙa wurin matsa wasu sojojin da kuma tabbatar da cewa wanda suke yaƙi a ƙasa da masu ɗauke da makamai sun kiyaye ƙa'idoji na yaƙi ɗin don ganin cewa ba a tsangwama wa fararen hula ba.
Dr. Ahmad Adamu, kafin mu yi sallama, akwai zarge-zargen cin hanci da rashawa a sha'anin tsaron Najeriya. Ta yaya ma'aikatar tsaro a yanzu za ta iya yakar cin hanci da almundahana da kuma yadda wasu 'yan siyasa ke tsoma bakinsu a batun tsaro?
Idan akwai matsala na tsaro kuma aka bar shi ya ɗauki dogon lokaci, interest yana yin yawa a ciki. Wa'inda suke iya cin alfanu na wannan matsalar tsaro din suna karuwa kullum, saboda wani bai da alaka da matsalar tsaro na kai tsaye, amma za ki ga yana da alaka da riban da yake iya samu a dalilin matsalar tsaro. Sannan kuma cin hanci da rashawa mun sani babban matsala ne da ta addabi ƙasar nan gabaki ɗaya, daga sama har ƙasa. Idan kuma har ba iya magance shi ba, shi ma zai zama wani interest ne a cikin harkar tsaro. Idan muka kalla yanzu, daga lokacin da muka fara samun matsalar tsaro zuwa yanzu, ko budget muka kalla, wato kasafin kuɗi na ƙasa, za mu kuɗin da ake ware wa ɓangaren tsaro kuɗi ne da yake da matuƙar yawa. Sannan idan har misali za a ce yau babu matsalar tsaron kwata-kwata a ƙasa, to ba a tsammanin kasafin da ake ware wa ɓangaren tsaro ɗin za a ware masa kamar wannan kuɗin.